Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa na wannan majmu'a mai tarin albarka, ina mana barka da safiya. To ga wani sirri na hisabi wanda ana zuba wannan sadaran zazzauka, sai a buge ta da uku. In aka buge ta to zai fidda Allahu, sai a idan bugun ya fita kamar yadda aka ga na sa gashi nan, in bugun ya fita sai a rubuta Allahun a ƙasa kamar yadda na yi dai a jikin takardar nan. In kai daman za ka yi shi bayan ka yi alwala, ka yi nafila raka'a biyu, sai ka yi wannan bugun. In kuma ka yi shi bayan sallan asubahi shi kenan ma faƙat. Idan ka yi bugun ya fita to sai ka yi wurdin Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz kafa 1111. Wannan jalabi ne mai girman gaske domin samun abun da mutum zai biyan bukatun ƙashin kansa. An fahimta? Wannan shi bugu ne ake na hisabi. Ga wanda bai iya bugu ba kuma to zai iya neman yashi din, sai ya abun nan, sai ya rubuta iya Allahu, sunan Allahu sai ya rubuta, sai ya sa wannan kawai dai ya rubuta da bugun yanda in ya fita ba wai ya buga ba, kawai zai rubuta shi ne a rubuce bayan bugun ya fita kenan. Ina fatan dai an gane. Yauwa, sai mutum ya yi wannan wurin. Amma gaskiya son samu ana son mutum ya yi bugun ne, haka ake so. To insha Allah, Allah ya datar da mu. Wannan dai jalabi ne kamar yadda na faɗa mai ban mamaki, wanda in Allah da in mutum ya lizimci yinsa to da izinin Allah zai ga al'amura suna buɗuwa suna yassarwa da izinin Allah. Fatan alkhairi, Allah samu dace. Kuma idan mutum yana da yashi na kogi to yake yin sa akan yashin kogi, mutum ya ware masa ƙasa nashi personal. Yashin kogin kuma ya samu turare ko alƙalin goma ko kuma du'a'ul janna, wannan turare guda biyu ko ɗaya daga cikinsu duk wanda ya samu, sai ya haɗa wannan turaren a jikin yashin, ya dawo yashin yana ƙamshin wannan turaren, sai ya samu ƙyalle ya shimfiɗa ya baza, sai ya yi bugun a kai. In kai a kai to kar ka yi wani bugu, ka aje wannan ƙasar personal saboda wannan bugu ɗin. Kamar yadda akwai wani sirri ma da na taɓa bayarwa na samun abun da ya shafi layin muhalli da mallakan abun hawa da sauransu, wanda ake buga yadu duniya, wanda take fidda wahabu. Yawa, mun yi magana irin wannan bugu ɗin shi ma. Shi ba a son a haɗa bugu biyu akan yashi guda. An fahimta? Kowane ana son a ware personal ƙasa ɗin. To insha Allah, Allah ya datar da mu, Allah samu dace. Kamar yadda rannan muka faɗa, ga masu buƙatan koyon ramli ko kuma hisabi gwargwadon abun da Allah ya yassare, to yana iya bibiyan wannan, yana iya bin wannan link ɗin, sai ya je ya yi subscribe a YouTube ɗinmu na, a channel ɗinmu da ke YouTube, afwan, a channel ɗinmu da ke YouTube, sai ya subscribing saboda idan mun ɗora karatu yanda zai riske shi insha Allahu rabbi. Ga nan link ɗin, ga mai buƙata sai ya yi wannan, ya bi link ɗin insha Allah. Daman abun da ake ana karatu ne akan abin da ya shafi ramli da kuma hisabi da kuma tafin hannu. Amma to afwan, ana kira na a waya ne kuma. To wannan abubuwa guda uku zuwa huɗu su ake yi, har da asrar. Wannan abun da dai muke a WhatsApp nan to shi muke a can. Shi daɗin can dai ka san da ke ba gogewa zai ba, nan kuma wani yakan iya yin ispiya da makamantansu. Duk da muna da shirin buɗewa na Telegram ma, sai dawo duk inda mutum yake dai zai dawo ya amfana da abubuwan da muke yi ga baki ɗayan mu don mu amfani juna. In mutum yana buƙata to yana iya bin link ɗin nan, sai ya je shi sai ya subscribing, ya danna alaman ƙararrawa, saboda duk sanda aka ɗora sabon karatu to mutum zai samu wannan. Kuma dukkan wanda ya ga an ɗora karatu to shi kuma don nuna farin cikinsa da wannan darasin to sai ya yi lakin ya kuma aje salatin manzon Allah a comment, saboda mai nuna farin cikinsa ga wannan karatu ɗin. Sai mu yi fatan Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu abun da muka faɗi daidai, Allah ya ba mu ladan shi ga baki ɗayan mu, abin da muka kuskure kuma Allah ya gafarta mini, ku kuma Allah mantar da ku. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa, mai lamban waya 09031614201. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.